An ɗaura, an ɗaura, na zama matan G Fresh. Allah, alhamdulillah.
A wannan Juma'a 24 ga watan Janairun shekara ta 2025 kenan, daga garin Yola na jihar Adamawa, inda aka ɗaura auren G-Fresh Al'amin tare da amaryarsa Maryam.
To, yanzu dai na cika miki burinki, Fulanin daji, Maryam, my Nicki Minaj. Kyanki ne yayi yawa, shi yasa nake ɓoye ki, saboda kada mayu, akwai mayu, akwai kafiran mayu. To, Allah ya ba mu zaman lafiya. To, amin.
Nan fa ya wuce ɗauki hotuna da surkuwar tasa.
Tare da danginta da kuma ango. Ango ma ya shiga cikin wannan dangi daga yau. Ango ya shiga cikin wannan dangi daga yau, kuma ga mama. Mama, a sa musu albarka, a musu addu'a. Duk wannan barbaɗin surutan da ake a social media, kada ya bi su, magana ki ta bi su. Allah ya sa, amin. Amin. Amin, mama.
Makiyanku duk Allah ya sa su ji kunya.
Amin.
Fatan mu dai Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah wata rana wa haka za mu je suna.
Insha Allah.
Komai da komai.
Maman na roƙon alfarma ɗaya. Idan an samu namiji an haihu, a sa sunan manaja.
Wannan kan sha Allah.
Allah sarki, mama ta biyo mu har waje. Za a tafi da 'yar gidan mama. Allah sarki.
Wai kai me yasa baka, wai baka jin kunya ne wai? Ya kai shiru mana.
An samu takwara a garin nan, akwai E-Fresh.
Ya sunan ka?
Eh, ga E-Fresh, ga
Ga babban gani amarya.
Sannan G-Fresh ɗin ya ce za su ci gaba da shagulgulan bikinsu kamar yadda suka sanar.
Za mu yi wasa na ƙayatarwa wanda an biya mu kuɗi masu nauyi da ni da amarya. Yawwa, an biya mu kuɗi masu nauyi, za mu je mu yi ƙayatar da mutane. Yawwa, ranar Sunday. Ranar Sunday.
Sunday ƙarfe 8.
Ranar Sunday ƙarfe 8 a Dibara Square, right? A gidan Dadi Gumaga.
Duk masoyanka da suka zo ɗaurin aurenka da ba ku samu haɗuwa ba.
A garin Yola.
Eh, za ku haɗa a wannan ranar.
A garin Yola mu haɗu.
Eh, sannan kuma za a yi kuma
Fulani Day ai gobe ne, gobe ne ko?
Eh, gobe Asabar.
Gobe Asabar.
Eh, ƙarfe 3 shi kuma.
Shi gidan Dadi Gumaga ran Sunday ne, ƙarfe 8 na dare. Shi kuma Fulani Day gobe ne ƙarfe 3, ƙarfe 2 na rana ma za mu ce ko?
A ina ne?
Su zo nan, zo nan baka.
A ina ne?
Zo nan yan baka baka.
A ina ne?
To, yi musu, gaya musu.
A gidan Saliu Baba Ahmed, 80 Unit, Boss Mustapha Street.
To, kun ji ko? Hayya hayya.
House number
Mu haɗu a sama. Mu haɗu a sama. Ma amarya is speechless.
A'a, ni ma kawar amarya ne. A sanya.
Kai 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 kai.
Amma fa ga wasu mutane, wannan aure na G-Fresh akwai darasa da dama da za a ɗauka, musamman 'yan mata. Lura da cewa duk irin sheƙe ayar da G-Fresh yake yi, amma bai rasa matar aure ba. Kamar yadda wannan baiwa Allah ta ce ya kamata 'yan mata, musamman wanda suke baɗala a social media, su shiga taitayinsu, domin namiji duk fitsarinsa baya rasa matar aure.
Wanda zai iya auren su sai su G-Fresh. Wa ya gaya maka G-Fresh ma zai yi? Me ka ɗauke shi ne? Kana ɗaukan shi bai da hankali ko? Content ne in gaya maka, ya kama waccan ya ce zai aura ya saki, ya kama waccan ya ce zai aura ya saki. Content ne in gaya maka. Saboda followers shine gatansa, kuma idan bai yi wannan ba, followers ba za su bi shi ba. Da ya tashi aure bai baka mamaki ba? Ina ya je? Wa ya ɗauko? Hasali ma babu wanda ya san fuskar ta, dan ni tunda nake ban taɓa ganin wannan a media ba. Kalmar da ya faɗa ya ce user ce, tana TikTok, user ce ma ba ta da name. Haka ne. Ni na tabbata babu wanda ya taɓa ganin matarsa. Kuma ya je ya ɗauko ta, kuma aka ba shi aurenta. Shi yasa mata da ake gaya muku, zunubi a gurin namiji ado ne. Duk wani iskanci da namiji zai yi ado ne, adon ne. Haka magana take. Namiji zai je ya yi iskancin da ya haura naki sau 100, naki guda ɗaya kika yi, nashi ba zai hana shi aure ba, naki sai ya hana ki aure. G-Fresh, idan za a lissafa jerin 'yan iska, jerin tambaɗaɗɗu, jerin watsatsu, jerin 'yan balaja'u, jerin 'yan hau, yana ciki.
Ba na mantawa, akwai wani bidiyonsa da yake yi, akwai wani fans ɗin shi da suke magana da ya ce, "Ka san wane ne?" Ya ce, "Shugaban 'yan kwalta ne kai." Amma shugaban 'yan kwalta ɗin bai hana da ya je neman aure a bashi auren ba. Hasali uwar matan ma shafar tsakiyar kansa take, tana cewa Allah ya baka ikon riƙewa. Mace nawa ce wadda bata kai shi ba, tana son za ta yi auren, ta gagara ta yi auren? To shi yasa ake ce muku duk wani iskanci da wani da namiji zai yi, ado ne a tare da shi, adan ne. Ai ba tun yanzu ake faɗar wannan maganar ba. A wannan bidiyon da na yi wannan, na ɗauki wannan comment ɗin, akwai wanda suke cewa ai duk zunubi da na namiji da na mace ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Ana muku magana wanda ya fi wa illa, mace ita fi wa illa. Idan da ba za a yi aure ba, wallahi azim, idan da ba za a ba wa ɗa namiji aure ba, ba za a taɓa ba wa G-Fresh aure ba. Saboda iyayen yarinyar sun ga abubuwan da a tsukun ma in aka ajiye na baya ma, a tsukun wannan lokacin sun ga abubuwan da ya faru. Wani kalar rungume-rungume ne bai yi wa mace ba? Wani kalar latsa-latsa ne bai yi wa mace ba? Sun gani, ai ba makafi ba ne ba su. Suka kuma ɗauki aure suka bashi. Ke kuwa fa kina nan a zaune, baki rabu rabin abin da yanzu idan da za a sa wuka a wuyanki a ce miki ki yi irin rabu rabin abin da G-Fresh ba za ki ba. Amma ke aure ya zo miki da tangarɗa, shi ko bai zo masa ba. Kuma karki tunanin wai daina barikin zai yi, karki tunanin daina balaja'un zai yi, zai zo ya dora ta akai. Kuma hasali ma ya gaya wa iyayen yarinya cewa haka neman kuɗin sa ike, tunda su ma sun san cewa dama haka neman kuɗin nasa ike. Kuma suka ɗauki ya suka bashi. Kuma aure, waye zai ce ba aure ba? Inda rabo kuma nan gaba sai ya shiryu. In kuma Allah ya bashi wata sana'a da tafi wannan, sai ku gani, tunda wannan sana'arsa ce, haka ya ce wannan kalar sana'arsa ce. Kuma sun yarda yarsu da haka zai ciyar da ita, da tiri-tiri da tabara da hauka, da wannan kuɗin zai iya ciyar da yarsu, sun yarda da wannan. To shi yasa mata mu dinga ganewa, duk wani inda za a je a dawo a kanmu za ta ƙare. Duk ko menene zai je i dawo a kanmu zai ƙare. Wallahi tallahi ba ma ganewa ne, ban san me yake damun mu ba. Ko da aka ce mata muna da rauni din, ko shi ma wannan abun ma raunin ne namu, Allah masani. Allah Ubangiji ya datar da mu. Amma tabbas mata mu zauna mu yi wa kanmu karatu, mu zauna mu yi wa kanmu tunani. Namiji nawa ne wanda yake yawon barikin, yake yawon kwalta din, ya tashi aurensa kalan matarsa ma baka taba ganin yaya take, kuma ta zo ta zauna da shi. Kafin ka ji yan fim mace ɗaya ta yi aure, 10 sun yi maza. Saboda shi namiji haka tsarin izo masa, ke ma kuma haka tsarin ya zo miki. To ya kamata mu karɓi tsarin mu, kan mu ce abin da maza suka yi mu ce mu ma sai mun yi. Wallahi ba inda zai kai mu, wahala za mu sha. Mu ne fa masu ruban gida. Ta yaya kuke tunanin namiji duk rikicinsa zai je ya ɗauko wadda cewar shi rikitacce ne, ita rikitacciya ce, bayan duk lalacewarsa yana son gidansa ya zama a nutse, sai ya ɗauko shi rikitacce, ita rikitacciya? Kuna ganin matar G Fresh, kuna ganin ta, kun san cewa kunya ma ne da ita. Shi ko iya je ya tattaɓa rassa. Amma muddin gida aka haɗa, ba ku ji iyaye suna cewa Allah saba hali ba? Muddin aka ɗauko gida, wannan taɓararre, wannan taɓararre, zaman ba zai yiwu ba. To saboda ya san cewa shi kan ba daɗi, sai ya je ya ɗauko wadda kan da daɗi, ko babu komai za ta ɗan dinga control ɗin shi. Ya san me yake. Da haka G Fresh ba zai auri irin matan da kake tunani ba wallahi. Wai duk kwaltar mace namiji zai iya, G Fresh zai iya aura ba? To shi ma ba zai aura ba. Don haka ƙalubale gare mu mata, mu dinga kiyayewa. Namiji abin da ya yi ado ne a tare da shi, mace ko abin da kika yi a tare da ke barna ne a tare da ke. Ya kamata kan mu manta da wannan karatun da tun iyaye da kakanni. Allah ya datar da mu.